Malama Rabi Surajo, wannan tallafi ne daga Aliko Dangote ta hannun mai daraja gwamna jihar Zamfara Dauda Lawal, sannan kuma ga 5,000, ga kuɗi na 5,000 daga hukumar zakka a yi cefane a ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmad Umar.
Nusaiba Muhammad.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Baƙinmu, baƙin Allah da muka gayyata wannan hukuma a yau, muna muku barka da isuwa hukumar zakka da wakafi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya je kawo da mayan baƙi lafiya, Allah ya gaishe su gidajen su lafiya. Wannan aiki na alkhairi Allah shi sa albarka, Allah ya sa a mizanin lada. Muna godiya matuƙa wadda ba ta iyaka na samun waɗannan mayan baƙi da suka kawo mana alkhairi, kamar yadda malamai suka ta kira, hukumar zakka da wakafi tana ta kira cewa ga 'yan siyasa da shugabanni, manoma, 'yan kasuwa da kawo gudunmawa a hukumar zakka da wakafi domin a tallafa ma talakawa. Alhamdulillahi, manyan baƙi kusa gani da girma shugaban wannan hukuma da daɗewa yana ta kira cewa yana tabbatar ma duk wani mai ba da gudunmawa ta zakka ce ko wakafi, to ya kawo hukumar zakka, shi ko ya mai alƙawari tsakani da Allah za a ba da ita inda ya kamata a bashi ta. Alhamdulillah, mun san wannan sako ba daɗewa ba. Da gaba cewa mai ce to a je a ga lalabo wa'annan bayan Allah wa'anda muka yi masu alƙawulla cewa insha Allah da wani abu ya zo za mu gayyato su. Allah ta kun ga kaɗan daga cikin wa'anda muka gayyato, kuma ba su kaɗai ba ne, aƙalla muna da rijistar buƙatun mabukata wanda suka kai kusan mutum aƙalla 3,750 waɗanda suka sha zuwa muna ba su haƙuri cewa to ku yi haƙuri, in Allah ya za mu riƙa ɗebo ku a hankali a hankali. To Allah ta muke kun ga abin annan wannan muna godiya bisa ga wannan ziyartar da kawo mana da wannan alkhairi da aka kawo mana. Ubangiji Allah shi karɓa, kuma Allah sa mizanin lada. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara taɓa zukatan mawadatanmu na kowa ya kawo gudunmawa ta hukumar zakka da wakafi. Kuma da izinin Allah mun yi alƙawari insha Allah in tara in sisi in tiya in buhu to za ba da shi ga mabukata in Allah. Muna roƙon sai Allah sa wai Allah aiki lafiya, Allah sa kan lafiya. Assalamu alaikum.
Injiniya Ahmad Garba Yandi, kuma ciyaman na wannan kwamiti na rabon wannan tallafi na hamshakin ɗan kasuwa Alhaji Aliko Dangote, wanda ya kalli jihar Zamfara da idon rahama, duka jihohin arewa ya ba da irin wannan tallafi da Zamfara ba ta shiga saboda in an kawo bai kaiwa gare ku. To amma wannan gwamna da Allah ya ba mu yanzu, wanda kun ka zaɓa ku ɗin dai, Dr. Dauda Lawal Dare, sai ainihin ya je ya yi magana da wannan ɗan kasuwa Alhaji Aliko Dangote cewa tallafin da kake bawa jihar Zamfara ka daina, don Allah jiha ta muna buƙata. Ya ce to in na bayar ma ya kaiwa ga talakawa mabukata. Sai mai girma gwamna ya ce ai ni ka san kuma ni na shigo ne wannan siyasa ba don komi ba sai don halin talakawan jihar Zamfara, don haka a ba jihar Zamfara kuma za a ga yadda za a raba. To alhamdulillahi, jihar Zamfara ta amfana da irin wannan buhu mai cin kilo 10, wato irin shi guda biyar shine buhun shinkafa 'yan gwamnati. To jihar Zamfara ta amfana da buhu 30,000. To haka aka mimmiƙa shi zuwa ga ainihin kowace ƙaramar hukuma har masarautu. To daga ciki sai ainihin aka ga cewa hukumar zakka dama tana kula da mabukata, tana da su rajistar, sai aka ce a ba hukumar zakka buhu 2,000. Wannan kwamiti namu ya aminta cewa a baku. To abin da ya ba mu sha'awa, sai ga shi ƙarƙashin Jagorancin Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma, shugaban hukumar zakka, da kuma sakataren shi na zartarwa Alhaji Habibu Balarabe Zawiya, suka zo mana da albishir din cewa duk wanda ko wanda aka ba wannan buhutan keji, kuma wannan hukuma ta ba shi ₦5,000 ya ta yi ce wani. Idan an lissafa ku dubu ɗin nan kenan, wannan hukuma ta ba da tallafin ₦5 miliyan zunzurutu zuwa gare ku. Allah ya saka alkhairi da wannan albishiri. Ga wakilin Dangote yana ji, wanda ya zo ya sa ido, Alhaji Ahmad Dagi, ka ji abin da wannan hukuma ta yi wanda abin yabawa ne. To wannan ita ce jihar Zamfara, wannan shine tsarin da jihar Zamfara take ciki, kuma shirye muke mu yi adalci. Albishir da zan ƙara muku da shi shine, in Allah ya yarda, Dangote yana haɗawa duk azumi duk shekara da ainihin haɗawa da dafaffen abinci. Yanzu muna sa rai shekara mai zuwa za a ciyar da dafaffen abinci bayan an raba irin wannan. Yanzu jihar Kano kullum ana dafa abinci a sa ga take away mai rai a ba mutum 10,000 kullum sa'iya ta azumi an buɗe baki. Mu Zamfara, Allah sa shekara mai zuwa a nunnunka waɗanga abincin, sannan a ce mu ciyar da mutum 30,000 da wajen abinci. Abinda muke fata kenan. Saboda haka za ku karɓi wannan tallafi a gabanmu a fara ba wasu, sai mu tashi, don bai yiwu a ce duka sai an baku lokaci ɗaya. Saboda haka muna godiya ga wannan hukuma ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma. Muna godiya ga mai daraja gwamna da ya ɗauki nauyin kai wannan tallafi duk inda ya kamata. Muna godiya ga Alhaji Aliko Dangote. Wato Annabi sallallahu ya ce khairun nas man yanfa'un nas, fiyayyen mutane shine wanda mutane sun ka amfana da shi. Yanzu dukkanin ku nan kun da Dangote yana da amfani ko ba ya da? A gwamna Dauda na da amfani ko ba ya da? To bari ku ji yanzu da Allah ya an ce muku shugaban hukumar zakka Sheikh Ahmad Umar Kano yana da amfani, me za ku ce? Ban jiya ba. To bari ku ji wani abu. Wanga shugaban namu, kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu, kuma ciyaman na wanga kwamiti, da aka zo aka tsara, mai daraja gwamna ya ce a rubuta a aika mai da aka tsara. Bayan an yi yan allowances din da za a bayar don yan kwamiti su yi aiki, sai ya ce bari ya ara ƙarƙashin ma'aikata ta yi kamin gwamna ya yana da amfani ko ba yana? To yanzu ni daga magana ga ina da amfani ko ban da? Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ban ji Hausa sosai ba, ku ba ni daman ya Hausa inda na iya. To kamar yadda dai kuka sani, ni ne wakili Aliko Dangote Foundation da aka turo daga Kano. Zan yi observing harkokin da inda harkokin rabawan shinkafa yake tafiya a nan Zamfara. To kamar da kuma kuka sani, magabata wayanda suke nan, kamar kwamishina na ƙananan hukumomi da kuma chairman na Hisba, sun riga sun gama kamar da abubuwan da ya kamata ku sani. An riga an fada muku. To nan gaba dai insha Allah za ku samu wasu tallafi wanda ba na shinkafa kawai ba, in Allah ya ba mu rai da lafiya insha Allah. Thank you, na gode.
Mai girma shugaban wannan kwamiti gaba ɗaya, kuma wanda wannan alkhairi gaba ɗaya yake ƙarƙashin shi, masu girma shi ne kwamishina na ƙananan hukumomi Alhaji Ahmad Garba Yandi, kuma 'yan kwamitin shi gaba ɗaya, ina gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan gida, gidan marayu da miskinai da bayan Allah masu buƙata, gidan da shi ne aka tasowa da takarda ta sayan magani, neman abinci, matsala haya, ire-iren dai waɗannan matsaloli. Gidan da an tsaye kullum matuƙa akwai ana jiki na rawa a kirawo mabukaci a ce ya zo. To muna maraba da wannan kwamiti wanda na albarka, wanda ya zo mana da wannan albarka. Kuma wannan zai ƙara tabbata muku, duk lokacin da wata ko wani ya kawo takarda hukumar zakka da wakafi ba a samu ba, hankuri zai yi, da an samu bido shi za a yi, saboda duk abin da an ka kawo an ka ce na al'umman ne, al'umman nan kirawo su za a yi. To.
Abinda muka ƙara ba da haƙuri ga 'yan uwa masu rubuto buƙatu da sauransu, insha Allah duk abin da ya samu da alkhairi kuma za a kira waɗanda aka ce a ba alkhairin nan a ba su. Abinda za mu cewa bisa ga wannan gudunmawa, wannan bawan Allah Alhaji Aliko Dangote, a ƙara yi mashi addu'a. Muna son Allah ya ƙarfafa masu hali cikin mu. Kaga da wannan muka samu irin wannan, inda ba cikin mu bane da wuya mu samu haka. Mu ƙara yi mashi addu'a. Sannan shi kuma gwamnan wannan jiha, mai girma gwamnan wannan jiha, wanda albarkar shi aka turo wannan gudunmawa, kuma gashi nan take an ba da dama a ci gaba da rabawa, shi ma a yi mashi addu'a, Allah saka mashi alkhairi. Sannan a yi mashi haƙo addu'a gaba ɗaya halin da muke ciki da sauran 'yan uwa. Muna roƙo ga Allah ya ba mu aminci, ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kuranye mana halayen da muke ciki. Assalamu alaikum.
A wannan jiha na cewa Allah ya ba mu a jagora na ƙwarai wanda ko da yaushe da ya ji ina za a samu wani abu wanda zai iya samuwa ya kama al'umma dai, zai sheƙa domin ya nemo ya samu. Kamar yadda kuka sani, wannan tallafi Dangote ya sha ba da shi shekara wa shekaru, amma bai taɓa kawowa ga hannun talaka ba. Har aka gaji Dangote ya fi kawo wannan tallafi saboda bai kawo hannun talakawa. Amma Allah cikin iko ne da ya ma Dauda Lawal gwamna, Dauda Lawal ya je ya samu Dangote, sun zauna kuma sun tattauna, kuma ya mai alƙawari yanzu ya gwada ya sake dawa da tallafi, insha Allah tallafin nan zai kai ga talakawa. To alhamdulillah, tallafin nan gashi ya iso, kuma yanzu gashi ya fara shigowa hannun mabukata. To sai mu ta gode ma Allah da Allah ya ba mu shugaba arziki. Mai addu'a Allah shi ƙara riƙa mai ga mulki ne, shi kuma Alhaji Aliko Dangote Allah shi ƙara ma arziki da albarka. Wannan sadaka da yake ta yi Allah shi karɓa, Allah ka sa aljanna ce makoma dai. Muna godiya ƙwarai wanda duk aka ba wannan tallafi da kuɗi. Sannan muna godiya ga ita kanta ma'aikatar zakka bisa ga wannan hikima da tunani da aka yi na ba da kuɗin cewani ga duk wanda aka ba wannan shinkafa. Mun raba wannan shinkafa kusan kowace local government, bayan inda muka ga an yi haka sai a waƙa hukuma. Don haka ya kamata a jinjina ma hukumar Hisba, sorry, hukumar zakka, kuma a yi mata addu'a Allah shi ƙara jagoranci mai kyau. Muna godiya ƙwarai, Allah shi taimaka, Allah ka sa a ci lafiya, kuma Allah shi gwada muna yin sallah lafiya. Mun gode.
Kuma ina farin cikin gayyato
Da Allah ina zuwa, ina zuwa.
Ina kuɗin ba? Malama Hafsat Usman, wannan gudunmawa ce ta tallafi azumi daga shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote.
Eh?
Alhaji Aliko Dangote, wanda ya zo ta hannu mai daraja gwamna, an ba ku ne domin ku rage raɗaɗin rayuwa, ku yi walwala a lokacin azumi. Wannan kuma kuɗi ne 5,000 daga hukumar zakka ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmed Umar Kanoma domin ku yi amfani da su ku yi ce wani Allah shi saka.
Allah ya ƙara muku jagora, Ubangiji ya ƙara mana imani.
Bari ta wuce.
Hajiya Babu Musa, wannan gudunmawa ce.
Jibo jibo kallo ne.
Gudunmawa ce daga Aliko Dangote ta hannun gwamna Dauda Lawal. Sai kuma akwai kuɗi 5,000 na cewa ne, wannan kuma gudunmawa ce daga hukumar zakka ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmad.
Allah saka mai da alheri. Allah shi biya, kuma Allah ka tsare mu da malaman malamin Kano mu taimaka mana, Allah shi ba shi lafiya. Mun gode, Allah shi ba da lafiya. Allah shi saka.
Asma'u Umar.
Allah shi albarka.
Asma'u Umar.
Malama Asma'u Umar, wannan tallafi ne daga Aliko Dangote ta hannun mai daraja gwamnan jihar Zamfara State Dauda Lawal. Sannan ga gudunmawa Ta kuɗin cefane a ₦5,000 daga hukumar zakka ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmad Umar Kano.
Rabi Siraju. Rabi Siraju. Rabi Siraju.
Malama Rabi Siraju, wannan tallafi ne daga Aliko Dangote ta hannun mai daraja gwamna jihar Zamfara Dauda Lawal, sannan kuma ga 5,000, ga kuɗi na 5,000 daga hukumar zakka a yi cefane a ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmad Umar.
Nusaiba Muhammad. Nusaiba.
Allah sa ya sha.
Amin, amin.
Malama Nusaiba Muhammad, wannan tallafi ne daga Aliko Dangote ta hannun mai daraja gwamna Dauda Lawal, sannan ga kuɗi ₦5,000 daga hukumar zakka a yi cefane ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmad Umar Kaduna.
You don't need to say, you don't need to say something. While presenting. You need to say something while presenting.
Ga wannan tallafi daga Aliko Dangote Foundation, an ba ku ne ku samu walwala, ya rage muku zafi. Kuma ga kuma 5,000 da aka sa ku yi cefane daga Zakat Committee na
Muntari Lawali. Muntari Lawali, 211, 211.
Baba Mutari, wanda tallafi yana zuwa ne daga Aliko Dangote Foundation domin taimaka muku samu sauƙin rayuwar da ake ciki, kuma ga 5,000 daga Zakat Commission a nan Zamfara State.
Sani Usman. Sani Usman, 119. 119. Sani Usman, 119.
Malam Sani, wannan tallafi yana zuwa gare ka daga Dangote Foundation tare da kuma 5,000 a nan daga Zakat Commission na nan Zamfara. Ku samu ku yi azumi da shi.
Muhammad Garba, 132. Muhammad Garba, 132.
Malam Muhammad, wannan tallafi na shinkafan 10 kilo yana zuwa ne daga Aliko Dangote Foundation gare ka da kuma 5,000 kai ka samu na cefane daga Zakat Commission na nan.
Awwal Mustapha. Awwal Mustapha, 10 10.
Awwal, wannan tallafin shinkafa yana zuwa gare ka ne daga Aliko Dangote Foundation, kuma Zakat Commission na nan Zamfara ya ba da gudunmawa da 5,000 a kai ka yi cefane.
Thank you so much.
Azurta mu da su, Allah ka musu jagoranci, Allah ka shige musu gaba, Allah ka riƙe musu da dabararsu. Allah, wanda ya ba da wannan tallafi, Allah ka saka mai da gidan aljanna. Allah ka karɓi wannan aiki da ya yi na lada, Allah ka karɓe shi. Allah ka ƙara mana irin su da yawa. Allah ka ba mu zaman lafiya mai dorewa. Allah ka ba mu zaman lafiya mai dorewa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil